Yaya.
Yaya daga ina?
Daga Lakare Biyu.
Ina ne Lakare Biyu? Wace ƙaramar hukuma ne? Wani local government?
Ta gefen Agric nan ne.
Na?
Ta gefen Agric nan ne.
Gefen Agric a ina? Eh?
Kufare.
Kufare.
Mm.
To, ga ka a ofishin Operation Farauta, me ya kawo ka?
Ni dai an same ni.
Ka ɗaga muryarka, ba ma ji.
An same ni dai ina hira da budurwana, sai ga su nan suka zo suka same ni ina zaune.
Ka ɗaga muryanka, an same ka kana hira da budurwanka?
Eh, an same ni ina hira da budurwana ne.
Eh, sai me ya faru?
Sai suka same ni da suka ce min tashi in tafi, dare yayi. Na tashi zan tafi kenan, suka ce min tsaya, suna caji na, suna caji na kenan. Suka ce min bana kallo dare yayi ne. Ana kai ana kai aka kalla adda a wurina. A inda nake zanne. Shine suka kama ni.
A gurinka ko a inda kake zaune?
A inda nake zanne. Ina zanne a wurin. Suka ga addan a wurin. Shine suka sa ni a mota suka tafi da ni.
Shekarunka nawa ne?
20 cicif.
Eh, addan me kake da shi?
Muna zuwa farauta da shi ne dama.
Wani irin farauta?
Farautan su bushiya, su gafiya hakan nan da dare.
A ina kuke zuwa?
Can ta cikin duwatsu, ta area su Gudu Babu, su Malkohi, can ciki dai muna zuwa farauta.
Yaushe da yaushe kuke zuwa?
Da dare.
An taɓa fita farauta da daddare ne na abun nan kuma bushiya ko wani abu?
Ana fita yau ga. Ana fita.
Ƙarfe nawa ne suka same ka?
Bayan isha.
Kuma suka ce maka dare yayi?
Mm.
Bayan isha kuma za a ce ma mutum dare yayi, ba lokaci ne lokacin hira ba?
Mm.
Eh? Ina maka magana.
Eh, time ɗin ne suka same ni.
To ai ba wanda zai same ka
Don wurin time ɗin ban duba ƙarfe nawa ba ne, oga.
Daga ba bayan isha ɗin ba kenan.
Bayan isha. Don time ɗin ma na wani ɗan ƙaramin hidima ne a gidanmu na aure.
Bayan isha kan ba ana yin ƙarfe 7 zuwa 7:30 ne ake kira bayan isha ba?
Eh.
To ƙarfe nawa ne suka same ka? Rahotanni ya nuna cewa kusan 12 na dare ne aka same ka a gurin. Eh?
To ni dai har ga Allah ban duba time ba a lokacin.
Amma komin Komin yaya ne dai, in dai hira na Allah da Annabi ne, ƙarfe 9 ya yi zuwa 10, ai ya kamata a ce kafa ya ɗauke kuma kai ma ka bar ita budurwar taka ta shiga gida.
Ba time a wurina, oga. Haka ne.
To amma me ya ajiye ku har tsawon wayannan lokacin in ba dai daman ba ku shirya wani gaskiya a ciki ba?
Haka ne.
Wato daman akwai matsala kenan, ba ku shirya wani gaskiya a ciki ba kenan.
A babu dama na taho zan shiga gida kenan, sai muka yi waya da ita. Sai muka haɗu da ita muna magana kenan, sai ga su nan, oga.
Kace kuka yi waya kuma kace ba time a wurinka. Kai baka duba ƙarfe nawa ba?
Wallahi oga, har ga Allah ban kula lokacin ƙarfe nawa ba.
A cikin kayan maye me da me kake sha?
Ba abun da nake sha.
To amma irin waɗannan makamai ɗin nan, ya za ka yi shiga unguwa da su ko ka je zance da su a jikinka?
Wallahi na kuskure.
A matsayinka, muƙaddara kai ne hukuma, kai ne Operation Farauta, ka ga mutum da irin wannan, za ka ƙyale shi?
A babu.
Sana'a me kake yi dama?
Gini nake.
Eh?
Gini nake, leburanci.
To kana gini, me kuma ya haɗa ka da fita farauta? Ba ka yi magana ba.
Eh. Duk ran da akwai aiki za mu je aiki, duk ran da ba aiki kuma za mu ɗan fita farauta mu ɗan samu biyar goma mu dawo.
To yanzu ga ka a hannun Operation Farauta, me za ka ce?
To da zan ce dai kawai Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya tsare na gaba kawai. Na riga da na yi kuskure.
Ka yi nadama abin da ka aikata?
Na yi nadama.
Da dama daga cikin wasu yan suka furta wannan kalman sun yi nadama, amma gobe kuma a kuma ganin su.
A in Allah ya yarda ni kam bara a sake gani na, baran sake aikatawa ba ma in Allah ya yarda.
Iyayenka sun san kana nan?
Iyayena ba su san ina nan ba.
Dukansu biyu suna raye?
A'a. Babana ya rasu, mamana ma ta rasu.
Yanzu da Yadiko na dai nake tare a nan da yaranta.
Ƙanninka dai ko?
A'a, yayuna na ne.
Yayyunka?
Eh, mamanayenmu ne daban-daban.
To. Menene sunanka?
Adamu Muhammad.
Adamu Muhammad, daga ina?
Hayin Gada.
Eh?
Hayin Gada.
Hayin Gada. Shekarunka nawa ne?
18.
18. Me ya kawo ka a ofishin Operation Farauta?
Eh, oga, gaskiyar magana da ni na dawo da mashin daga aiki.
Wane irin mashin?
Mashin taya biyu. Na harba wani ya fita aiki. To na shiga shagon aski, shagon askin kuma yana ta bayan temple da ake hira. Na fito daga shagon sai ga Na fito daga shagon sai ga mota ya zo ya wuce ya shiga wurin.
Ka ɗaga muryanka.
Ni kuma na fito a shagon.
Wani irin mota?
Motan farauta. Na fito daga shagon ina haura ta kan kwalta. Su kuma sun sauka sun shiga ciki, sun bi na ciki sun gudu. Sai aka fito aka kalla ina tafiya, sai aka kira ni, sai na zo aka ja ni muka je har bayan wurin. Sai wani ya je tono ledan wiwi a cikin bola, sai ya ɗauka, sai ya ce Farautan.
Waye kenan ya tono?
Ɗaya
A cikinsu ne? Wani ne ya je tono ledan?
Eh.
Wiwi a ina?
A cikin bola.
A cikin bola ma. To ya aka yi ma jami'in farauta ya san da akwai wiwi a bola?
Gaskiya ni dai ban sani ba, kamar a ci ya je ɗauka a cikin bola sai
Da rana ne abun ya faru ko da daddare?
Da rana. Sai ya ɗauka yake cewa wannan ledan na waye? Na ce kai oga, ni ban san da ledan nan ba, kai na je shagon zan saya boxers ne ma ya kira ni. Na ce masa gaskiya ni ban san da wannan ledan ba. Ya ce min kana shan wiwi? Na ce masa ina shan sigari, wiwi in na sha ko ja biyu na yi bacci yake sa ni, ban cika shan wiwi ba.
Amma dai kana sha?
Eh, sai ya ce min to wannan ledan ka ne. Sai ce masa wallahi ba nawa ba ne. Na ta rantsuwan masa, ya ce nawa ne, shiga. Sai na shiga mota muka tafi.
To kan da kake cikin shagon, kai kaɗai ne a shagon ɗin ne?
A'a.
To ya aka kai kaɗai aka kama aka bar sauran?
Ni na fita shagon, na ɗan bar shagon kaɗan, ban yi nisa ba ma aka bi ni a baya. Aka dawo da ni, sai na dawo. Ban yi taurin kai ba, ban ce ko guduwa ko wannan ba, na dawo. Tukunna sai aka ɗauko ledan wiwi a cikin bola.
Amma daman ka ce kana shan tabar wiwi?
Eh, ina sha amma ba
Ba sosai ba. To daga tabar wiwi da wani a kulle a leda, wani a cikin takarda a naɗe da kuɗi da sauransu duka ne?
Kuɗi kan kuɗin aikina ne, na dawo daga aiki. Da aka samu kuɗin ne sai aka ce ledan ma nawa ne.
Kana so ka ce sun yi maka sharri ne?
Gaskiya oga, wallahi ba wurina ba ne.
To amma tunda kana ta'ammuli da mutanen, wataƙila shi yasa.
Kaga babu shi kuma ba wai da shi aka kama ni a wurina ba. Ni ina kan kwalta ma aka kira ni na zo.
Eh, iyayenka sun san kana nan?
Iyayena gaskiya ban san dai, ban san man ba kam.
Amma kuma tunda kake
Akwai dai abokin babana wanda yake aiki a nan, ya ga zuwan mu jiya.
Tunda kana shan sigari, kana shan wiwi, yanzu gashi ka shiga hannun jami'an Operation Farauta. Shin ka yi nadama abubuwan da ka aikata?
Eh, gaskiya na yi nadama kan, don da ba na sha ba za a ce min wannan kayan nawa ba ne.
To menene fatanka daga ƙarshe?
Fata na dai ina roƙo don Allah taimaka da yardan Ubangiji. Ina roƙo Allah ya yaye mana.
To wani saƙo kake da shi ga ita Operation Farauta ɗin akan kama ka da aka?
Don Allah ta min alfarma, tunda sun san dai ba taban nan a hannuna aka same shi ba. Ina neman afuwa don Allah a min afuwa, a yafe ni don Allah. Taɓa kama mutum ko station tunda nake ban taɓa zuwa ba. Sai yau da na zo wurin nan.
To menene sunanka?
Sunana Hassan Abdullahi.
Ɗaga murya.
Hassan Abdullahi.
Daga ina?
Hayin Gada.
To a ina Hayin Gada?
Hayin Gada, Jabbire.
Na?
Jabbore.
Jabbore. To ga ka a ofishin Operation Farauta, me ya kawo ka?
Kawo ni ofishin farauta, ana zargina ne a bisa faɗan da aka yi.
Wani irin faɗa?
An yi rigima da ma'aikata.
Wani ma'aikata ɗaya? Kai magana.
Da wani ne, Oga Ma'azu aka yi faɗa da shi.
Ma'aikacin menene?
Ma'aikacin farauta.
Jami'in Operation Farauta kenan.
Eh.
Ya aka yi har aka yi faɗa da shi?
Wallahi ban san komai ba, saboda ba da ni aka yi ba.
Me ya haɗa su?
Wallahi ban san me ya haɗa su ba, bana nan aka yi. Ba hannuna a cikin yin faɗan.
To ya aka yi kuma ga ka a ofishin Operation Farauta ka ce ana zargin ka da maganan jami'i da faɗa da jami'i?
Da wancan ɗin abokina ne, amma muka zo muka ɓata akan yaron shi, akan na je sayan abun da yake sayarwa.
Mene abun da yake sayarwa?
Ice yake sayarwa.
ISIS?
Mm. Abun buguwa ne.
Na.
Sai muka ɓata da shi, kuɗina bai cika ba. To sai yaron shi ya tashi da adda yana buga adda a ƙasa. Sai na nuna zan daki yaron. Sai ya ce shi bara a taɓa masa yaron gida ba. To sanadiyan samun damuwan da muka yi da shi kenan. Ba na zuwa gurin shi, baya zuwa gurina. Ba ni da hannu a ciki.
Kun raba gari?
Eh. Saboda mun zo za mu samu damuwa da matana akan ice ɗin da nake sha, ta ce sai dai in rabu da ita in dai dan sha. Na zo na daina sha.
Shekarunka nawa ne?
Shekara na 28.
A kayan mayen ɗin da ISIS ɗin da me da me kake sha?
Wiwi.
Abu biyun?
Eh.
To, amma ka ce ba kai faɗa da jami'in Operation Farauta ba, kuma ba a kama ka da kayan maye ba.
Eh.
Me yasa hukumar za ta kawo ka ofishinta?
Da aka zo, da na ji, ni na fara nema ma dama a kawo ni.
Kamar yaya?
Ni na nemi wanda zai jagorance ni zuwa. Sai na same shi a unguwarmu.
Zuwa ina?
Zuwa gurin wanda aka yi faɗa da shi ɗin.
Shi abokin naka kenan?
A'a, Ma'azun dai da ya ce Eh, jami'in.
To, shi jami'in
A kawo ni, na ce na ji an zo an ce jiya ana nema na, ban san ko me na yi ba. Sai in ji shi. Ya nake damun kaina in dai ban yi ba, kar in damu kaina. To, ranan ba mu samu mun zo ba, sai washe garin kenan. Na fito daga gida, na bayar da ɗinkin facin wandona na jumper dan yi wanka. Sai na zauna a gurin, sai ga su nan sun zo da mashin. Sai ya kira ni. Ya ce ka zo. Da na zo, ya ce ya sunanka? Na ce masa gashi nan sunana. Sai ya ce to shiga mota mu tafi. Sai da muka shiga, da ya je ya ce kai ne Hassan? Na ce eh. Ba da kai ba ne aka yi faɗa da mu? Na ce wallahi ba da ni ba ne. Ya ce ya za a iya tabbatar? Na ce to ni ba da ni aka yi faɗa ba, ko wanda suka yi rigiman da su ɗin idan aka ɗauko shi na tabbata zai wanke ni insha Allahu. Saboda ban san komai ba, ba da ni aka yi ba, ina gida ina bacci. Ranan da aka yi hakan ma cikin matana yana ciwo, ban fito da wuri ba.
To sai aka yi yaya kuma?
Ban fito da wuri ba, sai kusan ƙarfe 11:30 na fita a gida.
Da ka gaya masa hakan, shi ko me ya ce maka?
Sai ya ce to za a ɗauko shi, idan aka ɗauko shi sai ya wanke ni, mu zo nan ɗin. Shine sai muka zo.
Ina shi wancan ɗin yake?
Wallahi ban same shi ba.
Yana da labarin kana nan?
Ban sani ba wallahi.
Bai san da Operation Farauta suna neman shi ba ne har da yake ikirarin cewa zai faɗa da guda daga cikin jami'anta?
An harbe shi.
Shi ne yake cewa zai ɗau fansa?
A'a. Da aka harbe shi, da an harbe shi ne sai yake ta kira waye ne suka ta taya shi rikicin da ake rikicin. To yaron gidansa da na dakan ne ya kira sunana, ba asalin wanda suka yi rigiman ba ne. Addu. Wanda yake ta bubbuga adda a ƙasa ya ce zai faɗa da ni ɗin. Shi ne ya kira sunana saboda shi ne ba ma shiri da shi. Dan kwanaki akwai wani abun da ya yi da ni aka je aka kama shi, aka je aka rufe shi.
Yanzu shi ya kira sunanka saboda ba kwa shiri?
Shi ya kira sunana.
A gaban hukuman kenan?
Eh.
Shi yasa hukuma ta neme ka?
Eh.
To ina wancan ɗin kuma yake? Mai gidan nashi?
Mai gidan shi?
Eh.
Wallahi ban, yana hannunsu. Sun kama shi. Sun kai shi asibiti.
Su Operation Farauta?
Eh.
To kai kuma me ajiye ka hannunsu tunda sun kama shi? Ba ka ce aka ce sai ya zo ba?
Eh.
To da aikinka yana hannunsu kenan, to me yasa ajiye ka har yanzu?
Bai samu zuwa ba ne, kamar wai an sallame shi ya koma gida.
Daga hannun Operation Farautan ɗin?
Daga asibiti.
Su hukumar ba su san yana asibiti ba?
Sun san yana asibiti.
To me yasa ba su kama shi ba?
Eh, ni dai aka ce in zauna dai za a yi bincike tukunna.
Akwai rahotanni da suke nuni da cewa tun tale-tale da aka je aka kai wannan samamin, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke yunƙurin za su yi faɗa da jami'in, har aka sa wa'adi cewa kamar ana neman shi ma duk sanda aka yi ido huɗu da jami'in Operation Farauta to sai an raunata shi ko wani abu.
Ba ni a ciki.
Amma an ambaci sunanka ai.
Sanadiyar dalilin a rikicinmu da Abdul ne ya kira sunana a ciki, amma ba ni a ciki. Idan har aka bincika aka samu da ni a ciki, na yadda doka ta min duk abun da ta tanadar.
Matsalarka da Abdul watakila matsala ne da ta shafe ku, amma abin da ya shafi ɓangaren harkan tsaro da hukuma ita kuma wannan wata aba ce daban.
Saboda duk sunan wa'anda ya ƙirƙira ma akwai wanda ko harka ba su yi da shi.
Menene tabbacin hakan?
Tabbacin haka kamar
Tunda ka ce ba ka ciki an ambaci sunanka, ya aka yi ka san sauran ma ba sa ciki ko kuma ba abin da ya haɗa su?
Duk an tattambaye ni su, kuma na ga wa'anda akwai wa'anda ba su alaƙa da Abdul ma. Duka an tattambaye ni su a ina za a same su jiya. Na ce ni ban san inda za a same su ba, amma ɗaya yana caji a kusa da station na anguwanmu. To muna da muka mun tashi mun je da su ɗin ma ba a same shi a shagon ba jiya.
To wannan kan ka gaskata kenan shi mai cajin ɗin yana ciki kenan?
An kira sunansa ne a ciki da list ɗin.
To su sauran fa?
Sauran kan ma ɗayan ma da suka tambaye ni shi shine ya kawo musu Abdul.
Shi ma wato Abdul don ya ji haushin an kawo shi ne ya ambaci sunan shi kenan? Ina tambayan ka ne.
To wannan kan ban sani ba wallahi, amma ni kan ba ma magana ne shi yasa ya kira sunana.
To wace saƙo kake da shi ga hukumar?
Ni dai saƙon da nake da shi, Allah ya taimake ni su wanke ni saboda ban san komai a ciki ba. Ina roƙon farauta ta taimake ni, ta min adalci, ta wanke ni, ban san komai a ciki ba wallahi. Su gaggauta bincike.
Menene sunanka?
Sunana Muhammad.
Ka ɗaga murya.
Muhammad.
Muhammad, daga ina ne?
Daga Yola.
Wace unguwa?
Damare wajen firamare.
Damare Primary.
Eh.
Kaka a ofishin Operation Farauta, me ya kawo ka?
Eh, jiya ne misalin ƙarfe 12.
Ba na ji.
Jiya da daddare misalin ƙarfe 12 an yi fati.
Eh. 12 na dare.
Eh, a firamare. A firamare na Damare jiya. To an tashi.
Ka ɗaga murya muna jin ka mai kyau.
An tashi misalin 12 an tashi. Sai muka je muka shiga cikin polo. Dama muna zama a ciki wata rana.
Me kuke a cikin polo ɗin kun zauna?
Ciki ni ina lura da dokuna ne, wani yayana ne yana lura da dokuna, to ni ma ina zama a wajensa. Ina taya su aiki wataran, wataran muna ba su ciyawa.
To sai me ya faru?
Dalilin zama na ciki kenan. To jiya an taso misalin 12, zuga sun taso a wajen fati sun gangaro cikin polo jiya. Sun zo sun sassaya abun da suke so.
Me da me me ne suke so?
Wasu sun sayi wiwi, wasu sun sayi sigari.
Ana sayar da wiwi da sigari a cikin polo ne?
Eh, ana sayarwa. Sun sha, wasu sun wawwanke jikinsu, wasu sun zauna sun huta a wajen. An ta hira, wasu ni dai a ciki wasu kan rabi don ni rabi har ga Allah ban san rabi ba. Dan ni wa'anda na sani a ciki bai wuci mutum shida ba ne zuwa bakwai na sani a cikinsu. Su ne wanda sanadiyan yayana su ma sai na shaƙu da su, sai na san su. To jiya an zo ana zaune, kowa na ta kawo hiran kowa, kowa na kawo hiran inda za a je. Ana ta yi, ana ta yi.
Inda za a je a yi me?
Inda za a je a yi sata jiya. To
Taron duka na ɓarayi ne kenan dama?
Da daddare ne lokacin an taso a
Eh, taron wayanda suke taron hira inda za a je a yi satan ɓarayi ne kenan.
Jiya, eh, ka san an yi fati ana haurowa, kowa ciki yake zuwa. To sun ta shigowa har da wani har da budurwansa ma.
To ina da ina aka ce za a je?
To ana ta hira dai, ni har ga Allah ni ban san sunayen unguwan ba na wajen ba ba. Har ga Allah ni ban san sunayen.
A cikin Yolan ne duka?
Eh, a Yola ne. Ni dai ban san sunayen unguwan ba, to nan su ne yawanci suka san sunayen unguwan. To suna ta ga wannan ya ce waje kaza, wannan ya ce waje kaza, wannan ya ce waje kaza.
Sai suka tashi lokaci ɗaya, sai suka haura, sai suka fita, suka gangara.
Kai kuma ina kai?
Wajen 12. Ni kuma na wanke wandon nan lokacin suna tsallakawa, sai ni ma sai na ɗauko wandona, sai na ga ya sha iska, sai na kakkaɓe shi, sai na saka, sai na ajiye ɗayan a wajen. Dama wani gajeren wando na ne shi ma ya datti, sai na bar sa a wajen.
Wani gida ka shiga kai kuma?
Sai na sa. Ni ba a gida aka kama ni ba.
Eh, ina ne?
Lokacin sun tafi sai muka bi bayan, sai Aliyu ya ce mu je mu kwanta mu ma, sai muka tsallaka ta ginin inda suka tsallaka na cikin polo. Sai muka fita, sai muka gangara ta cikin unguwa. Muna gangara muna zuwa, mun kusa zuwa daidai inda suka bi, don wata budurwa ma muna tafiya, ita ma ta zo ta shiga wani lungu ta yi haka, sai mu kuma muka gangara. To gangara mun da zamu mun kusa zuwa inda suke, sai muka ji ana ihun ɓarayi ɓarayi, sai muka juya da gudu, sai muka yi baya, sai muka haura, sai na ga mun fito ta kan kwalta. To muna tafiya a kan kwaltan, akwai wani ana ce mai Usman yana gefe, sai ya ce ma Aliyu akan su yanke su bi ta nan, zai shiga gida zai ɗauko abinci ne ko ruwa. Mun je za mu sauka kenan, sai ga mutane a cikin ciyayi sun tattaso, sun haska mun toci, "Kai, ku tsaya, ku tsaya." Wai sai Aliyu da wancan ne sai suka fita da gudu, ni kuma sai na tsaya. Sai suka zo suka caccaje ni ba komi a jikina a wani kwalta. Aka caccaje ni ba komi a jikina wajen 12 lokacin. Sai aka tambaye ni daga ina muka fito, daga ina, sai na gaggaya musu daga inda muka taso har zuwa inda za mu je yanzu. Sai suka ce to shi kenan, sai suka riƙe ni, sai suka gangara da ni can wani waje, Goruba, Goruba biyu ne ko nawa ne suka ce min sunan wajen. Sai muka je, suna zaune da ni dai, suna zaune da ni, sai suka kira farauta.
Muhammadu, lokacin da kuka ji ana ɓarayi ɓarayi ɗin, tunda ku ba ɓarayi ba, me yasa kuka juya kuma kuka gudu?
Eh, a lokacin ni ma abun da ya sa na juya, na ga su Aliyu da wannan da suke gefe na, su ma sun juya ne sun fita da gudu, shine ni ma kawai na bi su.
A cikin kayan maye me da me kake sha ne?
Ni iya wiwi nake sha.
Ka gama shan wiwi ne ka fita?
Da sigari lokacin.
Ka ce lokacin kun tashi fati misalin 12.
Eh.
Kuma ka ce lokacin da aka yi ihun ɓarawo aka kama ku misalin 12.
Eh, ɗaya bai yi ba lokacin. Ba mu yi nisa sosai da polo ba aka kama mu.
Amma so yaushe da yaushe ne ka fara shiga gidajen mutane kana sata?
Ni a garin nan ma duka ban kai wata 2 ba da zuwa na duka.
Ba daɗewanka a garin ba, tambaya aka yi yaushe da yaushe ka fara sata.
Oga, wallahi duka unguwan ma ni da ga ni ban taɓa shiga gidan wani na yi sata ba. Wallahi tun da nake a unguwan ma duka za a ga. Wallahi.
Amma duk wanda ya ga kanka nan zai bare ce kai wannan mutum ne na ƙwarai ba.
Garanti haka ne.
To me yasa?
Wallahi wannan kawai oga ni nake murzawa da hannuna.
Amma kuma iyayenka suna nan?
A'a, mama na ta rasu, dama wajen babana ne, shi ne yake sayar da nama, ni ma ina sayarwa. Rasuwarsa ne da ya rasu ana dab Kirsimas nan. Shi ne sai wannan ya Eh, Abdulsalam.
Christmas da aka yi wucin nan? Yanzu daga rasuwansa ne zuwa yanzu har ka fara wannan abu?
A'a.
Ko ka ci gaba da yin hakan?
A'a, yana rasuwa yayanmu Abdulsalam shi ne ya je ɗauko mu. Sai muka tafi Kamaru, yana koya mana aikin POP. To mun dawo ne ana Kirsimas sauran kwana 5. Sai muka dawo gida akan sai bayan Kirsimas ya ce za mu koma. Shi ne wannan tsautsayin sai ya faru.
To ga ka hannun Operation Farauta. Me za ka ce?
Ni abun da zan roƙi hukumar farauta, taimaka, tausaya min, ɗaga min ƙafa. Wallahi ni ban taɓa yin wannan abun ba. A taimaka a yafe min. Wallahi ni ban taɓa shiga gidan wani da sunan yin sata ba.
Amma al'umma sun zo ai sun ba da ba'asin cewa lallai an shiga gidajensu da dama, cincirindon al'umma tawaga tawaga.
Eh, da dama cincirindo sun zo sun ba da shaida. Amma a cikin cincirindon kaf ba wanda ma ni ya san ni ma.
To ai daman dare ne ai, ko kai ma ka iya ɓoye fuskanka yanda ma in an san ka ba za a gane ka ba. Kuma ba lallai ba ne yiwu a lokacin da duhu mutum ya gane ko wane ne ba.
Duka cincirindon sun zo, kuma duk wanda suka zo da aka yi magana, kowa ni na gaya mai iya wa'anda na san sunansu da wa'anda na gane a lokacin da aka zo ana magana a cikin polo. Don ni tun da muka rabu da mutane da muka rabu da su a cikin polo suka fita, ban ƙara haɗuwa da kowa ba har kamar yanzu. Amma duk wanda ya zo wajen ya yi magana, da wanda na gane da wanda ban gane ba, kaf na yi maganar su kuma na kwatance su.